Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke, in ji masu magana. Kuma tabbas wannan batu ne zai sa a shiga damuwa kan sabon rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, inda ta bayyana damuwa kan karuwar masu fama da ciwon suga a faɗin Afirka. Tana mai kira da a gaggauta ƙoƙarin magance wannan gagarumar matsala ta lafiya da ke yi wa miliyoyin rayuka barazana. Me wannan batu ke nufi? Me yasa ya kamata mu damu? Menene ma ciwon suga? Me yake jawo shi? Kuma ta yaya za mu kare kawunanmu? Waɗannan su ne tambayoyin da za mu yi nazari a kansu a cikin wannan bidiyo. Daraktan WHO na yankin Afirka, Dr. Muhammad Janabi, a wani sako na ranar ciwon suga ta duniya ta 2025, ya ce akwai mutum fiye da miliyan 24 a Afirka da a yanzu haka suke fama da ciwon suga, kuma ana hasashen waɗannan alƙaluma za su kai miliyan 60 nan da shekarar 2050. Sannan ya yi gargaɗin cewa a hakan ba a ma gano rabin masu fama da cutar ba, kuma rashin ganowar na jawo mace-macen da za a iya kare afkuwarsu. A Najeriya kuwa, wani ƙwararren masanin lafiya a asibitin koyarwa na Aminu Kano, Farfesa Zubairu Ilyasu, ya ce mutum miliyan 11 ke fama da ciwon suga a ƙasar, kamar yadda gidan rediyon tarayyar Najeriya FRCN ya rawaito. Ya faɗi hakan ne a taron ƙungiyar likitoci masu ƙwarewa a ɓangaren ciwon suga karo na 14 da aka gudanar a Kano a watan Afrilun 2025. A faɗin duniya, ciwon suga na kashe mutum fiye da miliyan 1 a kowace shekara. Lallai waɗannan alƙaluma ne da za su tayar da hankali. To amma menene ciwon suga? Kai tsaye za a iya cewa ciwon suga cuta ce ta mutuka raba, don masana a harkar lafiya sun tabbatar da wahalar warkewarsa gaba ɗaya. Ciwon suga na faruwa ne a yayin da jiki ya kasa sarrafa duka sukarin da ke cikin jini, wato sinadarin glucose, wanda hakan ke iya haifar da bugun zuciya da shanyewar ɓarin jiki da makanta da ciwon koda ko kuma guntule gabbai. Yadda jikinmu yake aiki shine idan muka ci abinci, sai jikin ya sarrafa sinadarin carbohydrate ya koma sugari, wato glucose. Shi kuma wani sinadari da ake kira insulin, wanda ake samarwa a cikin tumburƙuma, yana umartar ƙwayoyin halittar jikinmu su tsotse waɗannan sukarin domin samun ƙarfi. Ciwon siga na faruwa ne idan ba a iya samar da sinadarin insulin ko kuma baya aiki yadda ya kamata, ya janyo sukari ya taru a cikin jininmu. Ciwon siga yana da nau'uka da dama, amma sanannu daga ciki su ne type 1 da type 2. Ciwon siga a matakin farko, wato type 1, shine inda tumburkuma take daina samar da sinadarin insulin, glucose yayi yawa a cikin jini. Ƙwararru a harkar lafiya ba su da tabbacin dalilin faruwar hakan, amma sun yi imani cewa watakila hakan yana tasirantuwa ne da ƙwayoyin halittar gado ko kuma sakamakon bincike akan ƙwayoyin cuta da ke lalata ƙwayoyin halittar da ke samar da sinadarin insulin a cikin tumburkuma. A ciwon siga nau'i na biyu, wato type 2, tumburkuma ta samar da isasshen sinadarin insulin ko kuma masarrafi na sinadarin hormone baya aiki yadda ya kamata. Wannan yakan faru ne ga mutane masu matsakaicin shekaru da waɗanda suka manyanta, sannan da mutane masu ƙiba da masu yawan zama da kuma mutane ɗaiɗaiku daga wasu jinsi, musamman na kudancin Asiya. Menene alamun ciwon siga? Daga cikin alamun cutar akwai yawan jin tsananin ƙishirwa, yawan yin fitsari fiye da kima, musamman a cikin dare, yawan jin gajiya sosai, rama ta babu gaira babu dalili, gani dishi-dishi ko kuma rauni da ba sa warkewa. Matakan kariya. Ciwon siga cuta ce da kusan kowa zai iya kamuwa da ita, sai waɗanda suke kiyayewa da yin taka tsantsan. Kafin mu yi maganar matakan kariya, bari mu duba dalilan ta'azzarar cutar musamman a Afirka. Daraktan WHO na yankin Afirka, Dr. Muhammad Janabi, ya ce nahiyar tana ganin ta'azzarar cutar sukari ne saboda tsarin yanayin rayuwa mara kyau da karuwar mummunar kiba da teɓa da kuma rashin tsarin kiwon lafiya mai inganci. Kamuwa da ciwon siga ya danganta ne da ƙwayoyin gado da kuma wasu abubuwa masu nasaba da muhalli, amma za ka iya taimakon kanka ta wajen kula da yawan siga da ke shiga cikin jininka ta hanyar cin abinci mai gina jiki da kuma gudanar da rayuwar da babu ganganci a cikinta. Kaucewa ciye-ciyen abincin gwangwani da kayan kwalama da lemon zaƙi tare da komawa cin abinci dangin alkama a maimakon cin na fulawa da taliya wani mataki ne mai kyau na farko wajen kare kai daga kamuwa da cutar. Sukari da hatsi da aka sarrafa suna da ƙarancin abubuwa masu gina jiki saboda an raba su da ɓangarorin su masu amfani. Misali sun haɗa da burodin fulawa da shinkafa da taliya da danginta da kayan zaƙi da alawa da kayan karin kumallo da ake ƙara musu sukari. Abinci mara lahani ya ƙunshi kayan ganye da 'ya'yan itatuwa da wake da kuma dangin alkama. Yana da mahimmanci a dinga cin abinci a lokacin da aka ji yunwa kawai, kuma a dakata da cin abinci idan an ƙoshi, ba sai ka take ciki sosai ba. Shi ma motsa jiki zai taimaka wajen rage yawan siga da ke cikin jini. Hukumar Lafiya ta Birtaniya NHS ta bayar da shawarar a dinga motsa jiki na tsawon awa 2.5 a mako ɗaya, wanda ya haɗa da sassarfa da hawa matattakala. A ɓangaren hukumomi kuma, Dr. Janabi na WHO ya ce dole ne gwamnatocin Afirka su ƙarfafa tsarin kiwon lafiyarsu don tabbatar da gano cutar da wuri da magance ta da kyau da kuma ba da kulawa sosai ga masu jinyarta. Yana mai cewa rashin gano masu ɗauke da Cutar ka iya durƙushe tattalin arziki da jawo koma baya. Dama tuni 'yan Najeriya da dama masu fama da ciwon siga suke kakanikayi da faɗi tashin sayan maganin cutar saboda matsin tattalin arziki. Comrade Bernard Eniya, mataimakin shugaban ƙungiyar masu fama da ciwon siga ta Najeriya, ya shaidawa FRCN cewa a mafi yawan lokuta masu fama da cutar kan kashe naira 150,000 a kowane wata wajen sayan magunguna. Bisa ga haka ne, Dr. Janabi ya ba da misali da yadda ƙasashe irin su Ghana da Uganda tuni suka sanya ciwon siga da cututtukan zuciya a cikin tsarin lafiya na matakin farko ƙarƙashin shirin WHO Global Diabetes Compact na 2024 don sauƙaƙa wa masu larurar, yana mai jan hankalin sauran ƙasashen nahiyar da su masu bin sahu.